Tuntuɓa ta dattijan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta ce batun matsalar tsaro lamari ne da dole sai an yi kama-kama, tunda dai gazawar gwamnati da hukumomin tsaro ta bayyana a fili.
Amnesty ta ce an kashe mutum 10,217, kuma wa'annan gabaki ɗaya mutanen nan an kashe su ne a cikin arewa. Kaga wannan akwai tashin hankali.
Kowa na son ya kare kanshi, ya kare iyalin shi, ya kare al'ummar shi, amma babban hafsan hafsoshin ƙasa ba zai je mana talabijin ba ya ce, "Ya jama'a, ku kare kanku."
A karan kai a tsaro ba kasawa ba ne. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ta kasa ba. Ƙasashen suka ci gaba irin su America da sauransu duka suna da wannan. Zaka samu akwai kariya na community.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, gabar da yake bayyana ƙudurinsa na tsayawa takara, ya ce gamayyar ƙawancen masu haɗakar ADC za su jijjiga Najeriya da bawa kowa mamaki. Domin haɗin kai shine tushen cin nasarar su, ba kwaɗayi da mayatar mulki ba.
Mai girma Waziri Adamawa, Allah yadda da ransa da lafiyarsa zai yi takarar kujerar shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Za a bi tsari tare da layi na demokuraɗiyya da kundin tsarin mulkin Najeriya domin tabbatar da ɗan takara a wannan jam'iyya.
Babu wani mutum nan gaba da zai sake ɗaga mana kara ba za mu karya ba, kowaye shi a jam'iyya. Kuma ladabtar da mutane ya zama mana tilas, dama kawaici ne da mutunci da muke yi, ba wai tsoron kowa muke ji ba.
To ai akwai ɗariƙul huda, akwai ɗariƙul nari. Dole ne ka zo ka taimaka wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan baka yi tafiya da masoyi ba, za ka yi da miki. Duk inda Kwankwaso idan mu tafiya za mu.
Mahankalta a siyasar Kano sun ce lallai ya kamata gwamna Abba Kabiru Yusuf ya tashi tsaye tare da fifita lahirarsa akan alakar biyayyar siyasa, domin barnar da ake yi da sunan amana ta wuce makaɗi da rawa.
Yau an kama wancan biliyan kaza, wancan ya kwashe kayan mutane, wancan ya ɗebe kuɗin magani, iyakaci barna da ta'adi sai ka ce birrai.
Ya za a ce an koka da gwamnatin Ganduje ta yanke-yanke don a samu canji, aka za ka zaɓe ka Malam Abba, a ce kai ma ba tsira daga illar zalunci da aka guda daga wajen gwamnatin Ganduje ba? Ya ilahi, wani irin al'umma ne mu? Ka za ka yi tankaɗe da rere a gwamnatin ka, ka zuba azzalumai macuta a cikin wannan gwamnatin taka wallahi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta ce a yanzu babbar damuwar da take ciwa Arewa tuwo a ƙwarya ita ce matsalar tsaro, wadda kuma gazawar gwamnati da hukumomin tsaron ta tilasta musu yin kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da cewar kowa ya zo a haɗa kai domin yin gyara ba irin na gangar auzanawa ba. Yayin taron kwamitin kolinta karo na 78, shugaban ƙungiyar Chief Mamman Usman San ya ce salon yaƙi da ta'addanci samsam bai saje da ingantacciyar manufar kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, don haka dole a canja salo. Cikin ƙarin bayanin da Alhaji Bashir Hayatu Jantila ya yi mana, ya ce duk mai ruwa da tsaki a yankin dole ne ya zo a haɗa kai tare da shi, in dai ba yana cikin waɗanda suke cin abinci da wannan matsala ta tsaro ba.
To abin da yasa ita ƙungiyar ACF ta damu, ta yi nazari akan report nan da Amnesty International office ɗinsa Najeriya suka fitar a cikin shekara 2 na wannan mulki da mai girma shugaban ƙasa Tinubu ike yi. Amnesty ta ce an kashe mutum 10,217, kuma wa'annan gabaki ɗaya mutanen nan an kashe su ne a cikin arewa. Kaga wannan akwai tashin hankali. A Benue an kashe mutum 6,896, kuma mutum 450,000 sun rasa gidajensu. Plateau an kashe mutum 2,630. A Katsina an kashe mutum 294, kuma an sace mutum 306, kuma yawanci duk mata ne da yara. A Zamfara an kashe mutum 273, kuma an sace mutum 467. Ƙauyuka masu nan ƙauyuka a Zamfara 630 an kore su, an rusa su. Garuruwa 725 a ƙananan hukumi 13 na Zamfara suna cikin waɗannan. Sannan a Keffi an kashe mutum 70 a hare-hare da aka guda 22. Wannan abin da ya fi damu na kwana-kwanan nan a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina, aka shiga masallaci.
Aka samu mutane suna sallah da asuba, aka kashe su, aka kona su. A rahoto da aka fitar shine cewa mutum 27 aka kashe, amma a labarin da muke samu ma ya fi haka. To kaga wannan akwai takaici, akwai ban tsoro a ciki. Tunda Amnesty suka fitar da wannan report, babu wani abu da ikawo daga cikin gwamnati cewa suka karyata wannan abu. Shine ƙungiyar ACF ta ganin cewa ya kamata a farke lamarin, a sake mata dinki. Ita dama ɗaya daga cikin abubuwan da ake duba shine ita kanta ƙungiyar ACF din ta samu goyon baya da gurin waɗanda suke almuhim a kanta: ma'aikata, 'yan siyasa, attajirai, masu kuɗi, sarakuna, malamai, wanda suka ansa sunan arewa duk inda suke a duniya. Musannar mutanen ma kowa ya gane cewa ba maganar jam'iyya ba ce, kowa jam'iyyarsa daban. Yanzu ana ƙoƙari ne kowa ya farka daga bacci, ƙungiyar ACF ta yi matsinke ya gane cewa ko Najeriya duk ɗaya ce, amma kowa san gidan ubansa.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, mai ba da shawara na musamman kan harkokin hulɗa da jama'a ga ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum. Wannan damuwa dai ta biyo bayan yadda hare-haren ta'addanci ke ci gaba da samun gindin zama a jihohin Arewa maso yamma, musamman ma dai jihar Katsina, Zamfara da wani yanki na Sokoto, wadda idan ba a manta ba, ko a makon jiya 'yan bindiga sun kashe mutane da dama masallata a Katsina. Dalilin hakan ne ma aka jiyo babban jagoran rundunar tsaro ta sojin Najeriya, wato Janar Christopher Musa, yana kira ga 'yan Najeriya cewa lallai fa lokaci yayi da kowa zai fara kare kansa. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta tsohon jagoran wannan runduna Buratai, shi ma an jiyo shi yana bayar da tasa shawarar cewa idan har ana son maganin matsalar tsaro, to fa dole ne a kulle gari irin yadda aka yi a lokacin COVID-19, wanda waɗannan shawarwari duka sun zama ababen zunɗe da dariya ga wani ɓangare na mutanen ƙasa, a yayin da wasu ke cewa tabbas wannan lafazi alama ce ta gazawar gwamnati da jami'an tsaro wajen gudanar da babban nauyin da ke kansu, wato kare rayuwa da dukiyoyin jama'a. Cikin masu irin wannan tunani akwai Farfesa Usman Yusuf, mai sharhin nan kan al'amuran mulki da siyasa a arewacin Najeriya, wanda cikin tattaunawarsa da DW Hausa ya ce ba da gaske ake ba.
Kowa na son ya kare kan shi, ya kare iyalin shi, ya kare al'ummar shi, amma babban hafsan hafsoshin ƙasa ba zai je mana talabijin ba ya ce, "Ya jama'a, ku kare kanku." Ba ku muka ce ku kare mu ba, ku ake biya ku kare mu ba. Ku zo ku koya mana ko ku ba mu kuɗi mu kare kanmu. Gwamnoni suna cewa sun so bindigogi, sun so albarushi, sun yi menene, su ta rantsuwa, suna ta yawon banza, suna ta bushasha. Saboda haka in wani ganin nan magana gaskiya ake, ana son jama'a su kare kansu, a taimaka musu su kare kansu.
To amma me zai hana ku masu sharhi ku taimaka masu sojojin da wannan shawara suka ba da, ku kira ku ce to a zo a yi santoci, cibiyoyi da za a fara koyar da wannan abu maimakon suka?
Ba suka ba ne, a sojojin sun san komi, sun san gaskiyar, kuma sun san abin da al'umma za su iya, al'umma ba za su iya ba. Sun san kuma su abin da za su iya, abin da ba za su iya ba. To da haka ba suka ba ne. Abin da nake cewa sojoji su zauna su yi shi, abin da nake cewa dole malamai da sarakuna da dattijan wurare dole su shigo. Ba za ka je mana Malumfashi ba ka ce ko kai ku kare kanku ba. Ya kamata a je wurin sarki ba, a tara malamai, a tara sarakuna, a tara dattijai, a ce to ya za a yi, ya za mu taimaka ya. Amma babban hafsan hafsoshi ya shiga talabijin yana cewa kai ku fa kare kanku, yana gaya mana cewa masu ma fa sun gaza ko sun gaji. Saboda haka a bar irin wannan maganganu, a shiga a yi a koma daga wannan babatun da ake Abuja, a koma cikin jama'a, a nemi sarakuna da malamai. Gwamnoni nan masu surutun banza suna ta ce mana su yaƙi za a yi, su menene, a kira su a ce da Allah ku mutane shiru, a zauna a ga yadda za a kawo maslaha. Al'umma cikin talauci, babu abinci, cikin yunwa, ba yara ba su da aiki, sannan sojoji a kira su su gyara ɓannar da kuka yi. Wato duk sojoji, aikin soja abin da suke yanzu gyara ɓannar da 'yan siyasa suka yi.
Farfesa Usman Yusuf kenan, masharhanci kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Yadda abin ya ƙi ga macuri wai buzuzu ya samu ɗanyen kashi, ya sanya jam'iyyar ADC ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci a jihohin Katsina da Zamfara sakamakon kisan gillar da aka yi a malumfashin Katsina, inda rahotanni suka bayyana ɗaruruwan masu ibada da mazauna ƙauyen sun riga mu gidan gaskiya. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar ranar Lahadi, mai magana da yawunta Bolaji Abdullahi ya bayyana wannan kisa a matsayin hujja ta taɓarɓarewar tsarin tsaron Najeriya, inda ya danganta shi da hare-haren da suka mamaye Katsina da Zamfara, waɗanda suka yi sanadin mutuwar fiye da mutane 140 a cikin mako 2.
Jam'iyyar ta buƙaci a gaggauta ayyana dokar ta ɓaci a jihohin guda biyu tare da yin cikakken nazari kan tsarin tsaron ƙasa baki ɗaya. Hakanan ADC ta soki matakin gwamnonin jam'iyyar PDP da suka gudanar da taron siyasa a Zamfara jim kaɗan bayan faruwar wannan ibtila'i, tana mai kiran hakan a matsayin rashin tausayi ga waɗanda abin ya shafa da iyalansu. To amma cikin wasu kalamai da ke zama martani ga masu ganin baikin gwamnatin APC kan wannan matsala ta tsaro, ɗan gwagwarmayar siyasar nan mai sharhi kan al'amuran demokuraɗiyya, wato Alhaji Uba Muhammad ɗan Arewa, ya ce ba fasu suka karzo man ba, kuma batun dabarun kare kai daga 'yan ta'adda ba gazawa ba ce, don haka a daina siyasantar da lamarin tsaro don shafawa gwamnatin su kashin kaji.
Tsaro ba ta samuwa su da adalci, kuma maganar da shi Chief of Defense Staff Christopher Musa ya yi akan cewa 'yan Najeriya su tashi su kare kansu, lokaci ne ya yi. Dama a baya haka ake, da a baya ba gidan da babu makami na kare kai, aka samu kwari da baka, aka samu kai idan duka gashi nan an ajiye na kare kai a lokacin a baya. Amma tafiya ya tafiya, aka zo aka watsar da komai, ana ganin cewa an samu ci gaba. To ci gaban nan da aka samu daga ƙarshe kuma zuwa yanzu sai zama koma baya, saboda yadda ake ɗiban dukiyar al'umma, ake sacewa, ake ɓoyewa, ake ma ɓoye shi yadda ma ba a buƙata, mutum ya sace abin da ba ya buƙata. To wannan shi kawo rashin zaman lafiya, kawo rashin tsaro. To al'ummar Najeriya yau mun kai miliyan 250 ake magana. Da a baya tun ana magana miliyan 10, 20, 25 zuwa miliyan 50, yanzu mun yi ninkin barinki, komai da bukatan ya karu. Saboda haka a karan kai a tsaro ba kasawa ba ne. Ƙasashen suka ci gaba irin su America da sauransu duka suna da wannan. Za ka samu akwai kariya na community. Idan aka ce jama'a su kare kansu, kullum muna magana. Muna magana kai ga wani ba. Ai kana gani ai a angoyi, anguwa anguwa za gani suna da yan banga. Daga wani anguwa in dare yayi lokaci kaza, ko da anguwan kake sai dai ka koma ka kwana a wani waje, za ka shigo anguwan ba. Saboda akwai dokar da suka sa ƙarfe kaza ba mai shiga anguwa, ba mai fita. To me suke yi? Tsaro suka ba wa kansu. Saboda haka shi yasa ake magana idan an ce a samu makami, ba ana ce kowa da kowa ya riƙe makami ba. A'a, akwai mutanen da hankalinsu da nutsuwansu ya kai su riƙe makami. Idan suna da shi a cikin anguwa, anguwanku akwai mutane sun kai 10, hankalinsu da matsayi da suka kai, an ba su dama su riƙe makami. Idan an kawo muku hari in sun tura su kare ku, tun da dama masu zuwa da bindiga suke zuwa. To ina ga wannan shine kira da shi shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa yake, ba wai kasawa ba ne na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ba kasawa ba ne. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ta kasa ba, min ita ta zo da manufofi masu kyau wajen ba wa 'yan Najeriya 'yanci.
Alhaji Uba Muhammad ɗan Arewa kenan, jigon siyasa a arewa maso gabas daga jihar Adamawa. Ita ma dai ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta mayar da martani ga ADC wadda ta sauke su kan taron da suka gudanar a Zamfara bayan wancan hari na ta'addanci, inda ta ce ADC kawai ƙoƙarin ci da gumin talakawa take yi waɗanda suka gamu da jarrabawa akan matsalar tsaro, amma babu wani abu na rashin tausayawa a cikin taron su, hasali ma kullum ba su da burin da ya wuce a haifi sabuwar Najeriya. To amma sanannen al'amari ne cewa jam'iyyar ta PDP tana fama da rikicin cikin gida a harkar shugabanci, har ma ake hasashen babban taron ƙasa da jam'iyyar ke shirin gudanarwa a Ibadan zai iya barin baya da ƙura. A cewar ministan Abuja Nyesom Wike ma ba za su bari wannan taro ya gudana ba, tunda dai ya saba da kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Sai dai cikin kalaman Ƙauran Bauchi gwamna Bala Muhammad a tattaunawarsa da wakilin BBC bayan kammala wancan taro na Zamfara, ya ce babu mahalukin da ya isa ya hana su gudanar da babban taron ƙasa.
Yadda muka san akwai wasu ɓata gari da suke so su yi amfani da wannan abun, ganin cewa PDP ta ɗauko hanyar gyara, inda ta zama abin sha'awa, ta zama abin ƙawa, ta zama budurwan jam'iyya wa kowa wanda yake so ya tsaya. Ko ni da nake shugaban gwamnonin PDP, ban isa in ce ba za a yi taro don ba a gaya mun ba. Don ba a gaya maka ba, abin da ya faru yake cikin tsarin kundin mulkin mu, ba wanda ya fi jam'iyya. Jam'iyya ne ta ce za ta yi. Kuma ban ga yadda zai yi hana mu ba, tunda duk tsari da za a yi da hanyoyi da za a bi a ga cewa an yi wani taro, an yi, an gaya wa INEC, kuma INEC ta sani, kuma za ta zo taron mu na NEC, kuma za mu je convention tare da yardanta da saninta. Saboda haka idan mutum ɗaya dama yana neman ya kawo akasi, shi yasa shi ma mun tattauna, amma ban faɗe shi ba sanda ka ɗaga magana. Babu wani mutum nan gaba da zai sake ɗaga mana kara ba za mu karya ba. Ba wanda zai ce mana kule ba za mu ce masa cas ba. Kowaye shi a jam'iyya. Kuma ladabtar da Mutane ya zama mana tilas, dama kawaici ne da mutunci da muke yi, ba wai tsoron kowa muke ji ba. Duk wanda ya ce ya fi bai fi Allah ba. Kuma jam'iyyar mu tana da ƙarfi, tana da tsari. Saboda haka idan mutum yana ganin kawaici da ake masa a matsayin ɗan uwanmu, abokinmu a baya, yana ganin kamar ya fi mu ƙarfi, komai goyon bayansa da gwamnatin tarayya, mu mun bi tsarin doka, kuma muna jin dokan nan dai ba za ta kasance kullum ba ta aiki ba a Najeriya. Insha Allah wannan karo mun kai wani matsayi da za mu yi taro, babu wani mahaluki insha Allah da zai hana mu.
Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi kenan, shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya. Wannan batu dai na zuwa ne a gabar da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP a zaɓen 2023, wato Atiku Abubakar, a yau ya bayyana wa duniya ƙudurinsa na sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. Atiku Abubakar ya ce halin da ƙasar nan take ciki abin kaice ne da Allah wadai, kuma bai kamata in dai suna numfashi su naɗe hannayensu ba, don haka a yanzu ya shirya ceto ƙasar nan daga wannan mummunan yanayi. Daman dai tun a ƙarshen makon jiya an rawaito Atikun na bayyana cewa a yanzu babban burinsa a ceci ƙasar nan, ba wai mayatar son sai ya yi mulki ba, hasali ma kowane ne ya zama ɗan takara a tafiyar su zai mara masa baya, wanda wannan ma ya janyo hankalin ɓangarorin al'umma da dama, kowa na bayyana albarkacin bakinsa, wasu na faɗin kalaman wazirin ta gina ne bata shiga ba, a yayin da wasu kuma ke cewa idan ma haka ne lokacin takarar buƙata ce za ta wargaza wannan haɗaka. To amma Atiku a kalamansa na fayyace ƙudurin tsayawa takara ya ce tabbas jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta jijjiga Najeriya tare da bawa kowa mamaki. Shin ko me Atikun yake nufi da wannan lafazi? Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa babban mataimaki ne na musamman ga Atikun a harkokin yaɗa labarai.
Wato za ka ga tun sanda aka kammala zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya jagoranci tare da ganin tabbatar da dukkanin 'yan adawa sun zo wuri guda domin fuskantar babban ƙalubale na ganin ƙarshen wannan gwamnati wadda ba ta da wata manufa, wadda take musguna tare da wahalar da al'ummar wannan ƙasa. A halin da ake ciki yanzu ka gani, ko kuma al'ummar Najeriya kowa ya gani cewa an riga an kafa wannan tafiya ta haɗaka inda aka ɗauko jam'iyyar ADC, kuma a hankali a hankali wannan jam'iyya za ga cewa tana samun karɓuwa da goyon bayan al'ummar Najeriya. Saboda wannan shi yake ƙara nuna mana cewa lallai muna kan mataki na nasara. Kuma mai girma Alhaji Atiku Abubakar, kamar yadda yake faɗa kullum, babban burinsa shine ganin cewa al'ummar Najeriya sun samu sauƙin rayuwar da suke ciki a yanzu, ba wai ya zama dole sai shi ba, a'a. Shi sa ita jam'iyyar ADC kullum take amar da cewa za a bi tsari tare da layi na demokuraɗiyya da kundin tsarin mulkin Najeriya domin tabbatar da ɗan takara a wannan jam'iyya. Za mu shiga primary election, wato zaɓen fidda gwani na jam'iyyar mu ta ADC, idan Allah ya kai mu zuwa wani lokaci, wanda a nan ne muke da fata cewa Allah yadda 'yan jam'iyyar ADC waɗanda za a tantance su a matsayin delegate kamar yadda demokradiyya ta yadda kuma ta sahale, za su ba mu wato wannan goyon baya, wanda kuma kaga gijagijen 'yan jam'iyya ko kuma 'yan siyasa waɗanda suka cikin wannan jam'iyya ta ADC, kowa ya yarda cewa duk wani ɗan takarar da ya samu jagoranci za a mara masa baya 100%, kamar yadda aka kawo jam'iyyar APC. Ana mai tabbatar maka mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ba wai yana ganin cewa lalle sai shi ba ne. Ina mai tabbatar maka wannan lamari ba haka ba ne. A yau yana ɗaya daga cikin jagororin da muke gode Allah da ya bashi lafiya da lokaci, domin yana ganin cewa dole a kowane lokaci ita gwamnati sai an tabbatar da an karkatar da ita daidai. Mai girma Waziri Adamawa, Allah yadda da ransa da lafiyarsa zai yi wato abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi dama tare da neman takarar kujerar shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Kamar yadda yake a yau ya tabbatar da wannan ga al'ummar Najeriya ta bakin Olusolle, wanda shine ɗaya daga cikin mataimakansa na musamman a wani taro da ya je domin wakiltar mai girma da Atiku Abubakar. Kuma muna sa rai yadda al'umma suke gani a yanzu zai yi nasara, kuma zai yi in Allah yadda kawo ƙarshen al'amuran da suka addabi wannan ƙasa.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai. To sai dai kuma a wasu kalamai da Yusuf Zara Ƙofar Na'isa ya shigo da su wannan fili, ya ce ADC a ɗauri kashi ne ko a ɓata igiya, su a yanzu tunda an ce fanar da su a PDP kuma ba su ga haske a ADC ba, gwara su tattara komatsansu su bi madugun Kwankwasiya, ko ma ina zai kai su a siyasance.
To yanzu ya za a yi saboda Allah dan uwan in hau banka wani dogon banki in duro zarce rijiya?
A anya ina so da kuwa.
Kamar ya Kamar ya ka zarce rijiya.
A to idan yanzu ka tsaya cikin jam'iyyar PDP ko ka tafi jam'iyyar ADC, ai duk kamata yi ni mutu masu laini wa'annan mutanen, wa'annan jam'iyyun guda biyu, ai daga jam'i aka
Shine kamar ka faɗo daga bene ka zarce rijiya.
Shine magana, ai dole ne ka zo ka taimaka wa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ai kwanan ma za ka ji zamu
To me yasa baka fita daga jam'iyyar ka ban haka ne ka koma gurin Kwankwaso?
Da yawa yanzu Atiku ya fita daga PDP, amma kuma ya ce ga mutane sun ce a tafi
A Atiku ya daɗe da fita daga aje.
Bai fita ba, ya karɓi katin, ya ga mutum rubar zai yi, ina mutum ba wanda ibi ce iya sa'ar inda za a yi baya.
To amma shi Kwankwaso kamar ina ka ajiye zargin da ake cewa dan kwangila ne, shi ma zai je ya ce fa da mabiyansa?
To ce fa, to idan ya ce fa na zo taimaki mutane, wanda kuma sun ce fa na ma ba sun ce fa nan ba, in ma sun yi ce fa nan a gidan suka cinye, to kuma sai ka zo ka bu nan mutanen ce fa ne babu awo, ba kai awo ba za ka yi ce fa nan, an ce fa nan miya za ka yi babu abinci, ai ba daidai ba ne. Wannan ko ga miyar ga abincin kuma an ce zo ka ci. Idan baka yi tafiya da masoyi ba, za ka yi da miki. Duk inda Kwankwaso idan mu tafiya zabi idan muna fi ko kuma idan PDP mu, ai ga Jonathan.
Yanzu dai Kwankwaso ne uban gidanka kenan a siyasa.
Ai dama can uban gidana ne, ai yayi gona na bi.
A ba ka raba hanya da shi ba? To amma ai ko raba hanya.
Idan ka to hanya, to ai akwai dariqul huda, akwai dariqul nari. To ai amma a farko da aka yi na gaya maka yadda ka dawo ita ce dariqul huda. A yanzu ka gaya mun, duk Kano, duk arewacin Najeriya, wane ne izo ice ba a taimakon arewacin Najeriya? Wane yace an mai da arewacin Najeriya yar bowa da yar mora? Kwankwaso ne. Duk mutane ba sun ja sun yi bakin sun yi lif, domin suna da buƙata a gurin Allah, suna da buƙata a gurin
Shi ma ana ganin wai ai duk takon yan ƙwallo ne kawai, irin dan ba da kafan nan, amma wai APC zai wa aiki.
A to tunda Messi ne shi, in ya buga ƙwallo aka ce me kake zato za a yi? Musamman fa abin da
Sai ku ce shi aikin kwangilar da ake zargi?
Wai kana magana kwangila, mu ma a ba mu kwangila zamu yi aikin. Wani ɗan Najeriya kwangila haramun ce? Idan an ba kwangila ka yi dan ka ci da iyalinka, ka taimaki yan ka taimaki mazaɓarka, haramun ne? Kwangilar ai halacce idan an yi ta. Wannan shine magana ta gaskiya, ane da kai yau ba ai da kai.
Yusuf Zara a ƙofar na isa kenan, shugaban gautan asali na jihar Kano kuma direban kundin kaza a cikin jam'iyyar PDP. Tun da mun shigo kanan, kafin mu yi sallama sai mun ɗauki kalaman Malam Nura Hassan Ungogo, wanda a karo na gaba ya leko da shawara ga gwamna Abba Kabiru Yusuf kan yadda mai amana zai bambanta kansa da ɗansa ne, kada tafiya ta yi tafiya a samu cikakkiyar hujjar cewa dukkan warja ce.
To ni kira na da jan hankali ga gwamnan jihar Kano. Ya kamata ka sa a ma bincike akan harkar ma'aikatan land, abin da yake faruwa. Gaskiya ana abubuwa na kama karya, na zalunci, na tauyewa al'umma haƙƙinsu. Ya za a ce an koka da gwamnatin Ganduje ta yanke-yanke don a samu canji, aka zo aka zaɓe ka Malam Abba, a ce kai ma ba tsira daga illar zalunci da aka guda daga wajen gwamnatin Ganduje ba? Ya ilahi, wani irin al'umma ne mu? Lokacin Ganduje har ya gama, an aka karɓe ma gonarka, aka zo aka yanka fulotai, aka fidda fuloti 100 da a baka 50, gwamnati mallaki 50. Ya za a ce bayan Allah sun gaji gonakinsu? Mutumin ƙauye ba da wani dogaro, ba da wani gata da wuce gona, shine arzikinsa, shine rabin rayuwarsa. A zo a karɓe mutane gonaki, a zo a yanka, a fidda fulotai, a fidda fuloti 20, amma saboda rashin imani, rashin adalci don wannan ma'aikatar talan da take tafiya a wannan gwamnatin, ku ba mutane fuloti shida, ku mallaka kanku guda 14. A ina aka taɓa haka? Akwai wani tsoho da ya zo gaba na iya mun kuka, fulotinsa guda 10 ne, an yanka fuloti 10, kuka ba shi ƙwayoyi saboda zalunci, saboda kama karya. Haba ya ilahi, wani irin al'umma ne mu? Yaushe za mu ga daidai a rayuwar mu? Malam Abba, ko dan wannan ai dole ba gwamnati ka dinga samun tuntuɓe a cikin tafiyar gwamnatin ka. Ka tsaya ka yi bincike, ka tsaya ka yi tankaɗe da rere a gwamnatin ka. Ka zuba azzalumai macuta a cikin wannan gwamnatin taka wallahi. Wannan fa ma'aikatan land ɗin fa ita ce aka samu saɓani a ɗan zakara, ko duk an manta ne, ko shekara baya ba da wannan abin da aka yi. Dan ma wa'annan mutanen masu bin doka da oda ne, masu kuma girmama gwamnati ne. Da tashin hankali da layi ba ɗan ƙarami za a yi ba. Kuma mai girma gwamna, kai ka sa doka ka ce ka sauke, ka dakatar shekara ɗaya da ya wuce. Har mai martaba sarkin Kano ya ji koken bayan Allah nan, ya tura hakimin Ungogo ya ce a bincika a tabbatar me yake faruwa. Amma saboda sun rera gwamnati, sun zo daga ba sun zo sun yi abin da ransu yake so. To mu muna kira gare ka mai girma gwamna, kawai duk mutumin jihar Kano adalci, kuma duk mutumin da aka samu da lam'a kamar hukunci. Wannan shine adalcin mai mulki. Yawwa, ba a dinga nuna hukunci a baki ba, ko a dinga kiran gwamnatin Ganduje gwamnatin barayi ne, gwamnatin kaza ne, gwamnatin kaza ne, kuma ga kasawa ga gazawa a gwamnatin ka. Duk kiyayyen maki ba zai taɓa cewa Ganduje bai aiki a Kano ba, duk kiyayyen ka. An yi son zuciya, an yi kama karya, kuma ita ma wannan gwamnatin taka nema take ta gaji gwamnatin Ganduje a wajen son zuciya da kama karya. Bala abu na zalunci mu dawo bakin mu mai shiru ba zai walla. Mai girma gwamna, ka bincika abin da yake faruwa a ma'aikatar ƙasa da safiyo, ka bincika, kuma in ka bincika ka tabbatar da gaskiyar abin da ake koka a kai, ka yi hukunci.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah. Ba wai ga shi kaɗai ba, shi ma babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin a harkokin yaɗa labarai, wato Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, ya shigo da tasa hamayyar irin ta gyara kayanka.
An zaɓi gwamnati ana mata kyakkyawan zato saboda ta zo da propaganda, ta ce wancan ɓarawo, ta ce an lalata makarantu, ta ce an yi kaza. Yau gwamnatin tun da ta shigo ta rasa ma ina za ta je, a tsaye take guri ɗaya, iyakaci Barna da ta'adi sai ka ce birrai, haka take wa mutane a jihar Kano. Ta ruguza can yau, ta rusa can yau, ta ruguza kasuwar can kamar yadda ta fara da kasuwar Ƙofar Bai, ta ruguza gidajen mutane, ta ruguza duk wani abu da zai lalata jihar Kano. Gwamnati nan ta mai da hankali kan abin da ya shafi ruwan sha, harkar noma, bunƙasa makarantu, tallafawa malamai su zama cikin nutsuwa, samar da kayan karatu a makarantu. Duk gwamnatin nan ta kasa, banda lalata jihar Kano ba abin da take iyakaci. Tun da aka shiga gwamnatin nan, abin da mutanen Kano suka shaida shine irin abubuwan da ake zargi ana yi a gwamnati, wanda gwamna ma da kansa ya faɗa, ya ce babba ɓarawo, ƙarami ɓarawo, kowa ka ba amana ba sai ya ci. Yau an kama wancan biliyan kaza a akawun ɗinsa, wancan ya kashe shinkafan mutane, wancan ya kwashe kayan mutane, wancan ya ɗebe kuɗin magani. Alhaji, mutanen Kano idan su ya buɗe, ku zo mu tattaru mu kifar da wannan gwamnatin tunda ta zo ba ta da manufa. Direban da aka ɗora har yanzu bai iya tuƙin ba, shi kuma Madugu ya koma gefe. In dai za a ciri abin da ake bashi a tura masa, muna zargin cewa ba wani abu da zai yi, saboda ba shi da bakin da zai iya zuwa ya gaya mutane cewa barayi ne wancan, wancan mara gaskiya ne, domin ta bayyana a cikin gwamnatin nan da ya zo ya kafa da hannunsa, su ne cikakkun marasa gaskiya, su ne wanda suka kawo Kano ci baya. Da haka muna kira ku zo mu haɗu mu kawo mutumin da zai samar da ruwa da duk ci gaba a jihar Kano, mu kawar da wannan gwamnatin mara amfani a jihar Kano wanda ta kawo mana ci baya.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Maliya a harkokin yada labarai. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.